A gaishe ka, na zo Barhama na gaishe ka, na kalli irin jan fuskar ka, na gano Tijjani a surarka. Uban Ummul Khairi na shi zuwa gaishe ka. Ni nake ya Barhama, mai ma hidima baban umma, wata na su na same ka. Uban Ummul Khairi na shi zuwa gaishe ka. Wata na shi na same ka, zuriya ta masu fahimce ka, su riƙe ka da kai da masoyanka. Uban Ummul Khairi na shi zuwa gaishe ka. Yana hidima da gaɓoɓinsu, amma da kuɗin aljihunsu, domin su rabauta su same ka. Uban Ummul Khairi na shi zuwa gaishe ka. Shehi wallahi ina son ka, ina ƙauna da masoyanka, Allah sa in tashi a tutar ka. Uban Ummul Khairi na shi zuwa gaishe ka. Tashi a tutar Barhama, a sahun gaba rana da dama, magana makiyan musu samu ka. Uban Ummul Khairi na shi zuwa gaishe ka. Ya shehi masanin Allah, mai ƙauna gun manzon Allah, ya zan na gane sunan ka. Uban Ummul Khairi na shi zuwa gaishe ka. Ai sunan shi wa abin kauni a halitta kai gaba sai nuni, har yau ba wanda ya gano ka. Uban Ummul Khairi na shi zuwa gaishe ka.
Nura Kwandala. Nura Kwandala.
Hakika hakika sai Allah, sai wanda ya san manzon Allah, sai ina hakika ba shakka. Uban Ummul Khairi na shi da kirwa gaishe ka. Lallai zan faɗi Barhama, na faɗo matsayin ka uban umma, sai jama'a su yi min duka. Uban Ummul Khairi na shi da kirwa gaishe ka. Kaɗan ne zan faɗi Barhama, domin haka wani sai ɗan himma, ko mai ba zan aiki ne ka. Uban Ummul Khairi na shi da kirwa gaishe ka. Amma ai tushe na halitta ka fi gaban tushe, tushe na halitta ka gaishe ka. Amma uban Ummul Khairi na shi da kirwa gaishe ka. Tushe na halitta Barhama, kai ne asalin daga al'umma, mun gane dan haka mun yi ka. Amma uban Ummul Khairi na shi da kirwa gaishe ka. Na so na faɗi Barhama, na kasa faɗa dan ba dama, faɗar ka yau sai an saka. Amma uban Ummul Khairi na shi da kirwa gaishe ka. Kamar haɗe gaban abadi, fari ne kai ko shuɗi, ba wanda ya gane kalolin ka. Amma uban Ummul Khairi na shi da kirwa gaishe ka. Kalolin Shehu suna da yawa, kalolin su wuce kirgawa, maza su kiyaye ba ba shakka. Amma uban Ummul Khairi na shi da kirwa gaishe ka. Ciki mai sunaye da yawa, sunan shehi kana da yawa, daban ne zan kiraye ka. Amma uban Ummul Khairi na shi da kirwa gaishe ka. Wanda na cewa na yi laifi, domin suna kowanne ne na faɗa maka shi ne sunan ka. Amma uban Ummul Khairi na shi da kirwa.
Alƙali na ya kaka yau ya cika, ta ce ruwa sabon tun bai cika, in faɗi mai kaba da girman ta zama haka, yake mai gida rana na yi maka,
Kai wani ta zama wata hasken wani lokaci ko ta haskaka, komai zan faɗa ashe ta da maka, Allah in ta tashi ba a wani barka, sai ta rana ne gani na ya gano haka, ko sai yanzu da ya ne ta saka, hanya ta samu sai an cire ramuka, ya lamarin ke da kauce ya zama haka.
shadaka, Wata wajen da na gidan da ta sarka, wanda wanda mashe kina jin wasu yarka.
Amma yanzu ba a kai da adon sarka, amma ya ce ta kama ta zama haka, ya lamarin ya dogara An gaishe ki tashi ba mai hangen nika, kafin kai tuwo da dawa sai an nika. Babban zuciyar ku shi ne zancen maka, ana za a ce wa duk wanda ya je maka. Kayan ki ne ke ta sakin zantuka, saƙon sai ina ina ya ne saraka, ban matsaya kai abin da ya zama haka. Ajiyar coci ta zama ajiyar kaunaka, sirrin mamashi ya sa coci ta zama haka, masu gaban guri da hange sun zama haka, amarin ki ba mutunci ki da duka, shi ne badinin cikin kanki zan haka, shi ne bayyanar ki ya malam sirrika, shi ne faruwar ki tun farowar haka, mun na gani da duban ki kamar haka, suna ne ya tattare sunaye duka, sun ƙarshe ku ta ki ce mun gano haka, ya zake sai ta jalle ma na duka, da yawa sun ki kanki sun taru cikin maka, sako ne nake isarwa ta cikin maka, haske maganin duhu ne murnan maka, tafiyar kuma shi yake kore sharruka, sannan ki shi ya sa aka nan raunuka, amma ki dubi dan ki kore mai shirka, ni na garkuwa kan mai kallon maka, sannan ni ki jin su kai na kan saka, ya ana zo ki bar sirri ka, kai na ya nake wata na ki barka, kai ni ki ta ki babban duka, ya ummi shirin ki kara min sirrika, sirrin Madina ya tashi cikin maka.
Hajiya Jummai Kayama da Hajiya ta Sallah Kayama. Sun ce a gaya maka. Wai yaya haka ne wai? Jama'a mu kama kame kame. Yar uwarta Hajiya ta Sallah, matar Excellency Alhaji Abdullahi Kayama, sun ce idan tafiya zuwa Kaulahan nan ya tashi, su ma ka kira ni in an so maka ₦50,000 a tsakaninsu. Eh, sun ce a ƙara guzuri da 50,000 ɗin nan.
Sarkin yaƙi ya gode. Ya ƙara ya gode.
Alhaji Nasiru Kwantagora ya ce waccan waƙar da kai ta farko ta sai da Fatiha. Kafin a shigo wannan waƙa ɗin.
Kin gagara.
Eh, Fatiha kin gagara, ya ce to insha Allah shi ma ya gagare ka da ₦10,000.
Allah ya ƙara lafiya.
Na ce kuma ko a bani ita a cash ko kuma a yi transfer yanzu ita. Yawwa.
Sarkin yaƙi ya ƙara godiya da himmar Muhammad ya.
Murna mara adadi, murna mara adadi. Murna, murna. Murna. Salati da'iratu rahmatullahi wadda take a Gusau, yan da'ira sun ce ai su ba baya suke cikin masoyan sayyida ba. Ya za a yi a dinga ba da irin wannan alkhairi ba su ce komi ba? Su ma sun baka ₦20,000 albarka sai da Fatiha. Karka ci gaba, ga ta ana kira na sai da Ummu Sokoto, me kika ce? Goma saboda sai da Fatiha.
Murna mara adadi,
Zuwan sai da Adadi, ta zuwan sai da fatiha ‘yar shugaba.
fatiha. Fatiha ‘yar shugaba.
Murna mara adadi, da zuwan sai da fatiha ‘yar shugaba.
Fatiha.
A farko kai na kira makagin manzare, sarki nan wanda dai sa ya yi.
DJ dan rage murya kaɗan yawa. Alhaji Abubakar Ilela gashi ne sai da Fatiha. Ga nan. Ya ce ya ba Alhaji Rabi'u Taka ₦10,000, kuma ni ma ya ba ni 5,000 albarka sai da Fatiha. Kuma yanzu ne zai yi transfer a ba mu wannan kuɗi. Gashi ya ce ba za a bashi ba. Eh, masoyan sai da kun ga ana talaucin fa. Saboda haka ko ₦5 za ka iya bayarwa bayan saboda sai da kar ka ji kunya.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ga wani hadiyarsa.
To, a zawiya muƙaddami na zawiya Shehu Alhaji Awwalu Zakiru Sokoto ya ce ya ɗauka babbar riga a yi hannun boti, ga botukan ya kawo tun yanzu.
Kowa bai san ta ba, kun ji ƙarshe wacce kowa bai san ta ba, kun ji ƙarshe wacce kowa bai san ta ba.
Shehu Mahuta, ina kake? Mahuta ga can. Shehu Mahuta ɗan sandan sai da Fatiha ya ce ya ba da 10,000, yanzu zan bashi akan nan ba za a yi transfer ta.
Ba salati yawan buwayar zatinka, kun almutara da dinga sai farka, kai maza da gani da ji har sun farka, saya fadima sharifai ban ban ba. Kaya mai ƙarfi ka karfafe ni ka kare ni, kar ka bari farkon magiya ya kama ni, kai mun rofa da kai cikin ta ka zama ni, kai mun haka jin isar Muhammadu har can gaba. Sani wali jinin batula sanina, Ahmad Tijjani wanda ya zama sirrina, jagora na Ahmad kai ne shirina, sa'i ya banda ni da kaina ban san shi ba. A ya gamsu zama bintin gahuna, waƙa ce zan yi shewa haskaka kalbina, sirri ne kan ka sa ka bayyana shirina, dan matsayin sai da bakiya ya shugaba. Ga ya zama sarauniya gun Lafiya gaba da kin cinye, kin sa nisa da shi da yawa ba su ganki ba. Ya fasa kanan nubul matafi kalmiya ya alfarin ya da sanda duka zamjan zaki yanke ce ba san ki ba.
Tana abun ga.
Ya bar kaya majingina gun gajiyayyu, ya mafaka ya madogara gun layayyu, ya babar arfaiwa gun shiryayyu, dole na gaishe ki kuma so ki ba zan ki ki ba. Inda masana uwa gun kyawawa, dole na gaishe ki ya uwa gun kyawawa, ni ke wa lafiya madubin dubawa, kika fara ba cin maki dan kin gaba, kika fara ba cin maki dan kin gaba, kika fara ba cin maki dan kin gaba. Yar Ummul khairi kin fi ƙarfin takawa, kali da kike sai da mutum wuce ketawa, tarar baki waliya daga takawa, sannu madubin ina ya kowa bai san ki ba, sannu madubin ina ya
Kowa bai san ki ba.
Sannu madubin
Ina ya kowa bai san ki ba.
Akwai Malam Habibu na almajiri zakirin la'ilawa almajiran sai da Fatiha. Su ma sun ce in an tashi tafiyar nan jaka 10 ta hau kansu. Ni zan ansu. Hajiya Rabi Momi Alfaiza ta Kano ta ce ta baka yadin shadda 10 albarka sai da Fatiha. Rabilu zai anso, in bai anso ba in cire mai hula, wallahi ka cire mai hula. Ai ni ma ai ba za a yi mai alƙawari ya iska ba. Duk wanda ya hudi sai ya cika. To,
Ya kowa bai san ki ba, sannu madubin ina ya kowa bai san ki ba, sannu madubin ina ya
Kowa bai san ki ba.
Daga lafiya shehu mai cuta. Kai nisa ka fi gaban amshe ka. Ya zama sarki ya gaishe ka ba fatiha da ina ya alkhairi. Kai cikin jarumin shehu, sarkin kai kai ne kake sulhu. Ya wuce mai da mata zama ruhu, ashe alkhairi kake mai kore duk sharri.
Ga Alhaji Nasiru Kwantagora ya ce ya ba da 10,000 a waƙa sai da Fatiha, ya ƙara 10,000 a waƙa Shehu Tota. Kuma yanzu zai yi transfer ɗin.
Allah ƙara lafiya.
Alhaji Lawali gashi alƙawalin da ya yi gashi a saifance. Eh, ya shi wannan a hannu. Ya tura nashi shi ma gashi na a saifance. A ci gaba, yawa saki diji a ci gaba.
Ci gaba, Allah ƙara lafiya.
Kore duk sharri. Mai kore duk sharri. Sharin toci na wani tamkar ka, she mazaje na kasan kafafunka. Kai nisa ka fi gaban aiske ka mai kore sharri mai horo da alkhairu. A wilaya ka fara daga matakanta, shehu kawai kan riƙe shi ka fuskanta. Dandan zuciya mai wanke dattinta, sandar faira mai kora shararu.
Ka raka gausi fili da kuyanka, ka ba gausi komai da komanka, ka zama shi ma sunansa sunanka, shehin cota matatar sirru. Ai a zuwa kaular wasu sun riga ka, amma a wajen hidima ba wanda ya kai ka. A gani shi ne ya sanar abokan akwai shehin cota yana ba na lairu. Soyayyen su biya gurin wannan kirarin ka nake ya sarki ga hawa. Ko mai gabi na kun Shehu ya yi maka hau muka mai bi nurin gala nuru. Shehun cotan wane ka ta bare, kai nazara a cikin Shehu ka tsere. Sirrin faira a gidan ka ya tare, tsarin ginin ka a cikin Shehu ya tsaro. Sandar gausi kai ne ka gaje ta, domin yar gausi ma kai ne ka aure ta. Amma fatiha kai ne ka haife ta, ƙarshen rana ta fito da al'ummu. Doka mazaje girma da kasaita, shari'ar kyautar gausi kai ka sanyo ta. Ya fi dubu Shehu Abubakar cota, sai a cikin faira ka zama bayan Doka ya da adon Shehu Barhama, bana cin yaƙi tun daga nama. Kaga sai su suke nema, sai kai ne sirrin zafi da hunturu. Sautin mai cota ce, zancen mai cota ce, ƙarfin mai cota ce, domin zogarsa ce, hidimar mai cota ce, domin sirrinsa ce. Kin zama babban kisa gida ba mamaki. Yara kin ka bari halar barki, ki ka fara ababen mamaki.
Yara kinzi ya baji hana barki.
Ababen mamaki. Tare salati ga wanda ya san farkonka, wanda ka ba wa sifa da jumlar sunanka. Sama ta sabi
Aiki ga mai kare ka. Hajiya Mama Saratu ta ce in gaya ma na da duka zo cota, to baka komawa gida sai da amarya. Kuma ba wai irin yawa ba wai. Ai yanzu kaka. Me yasa ba za ka ɗauka ba? Za ka ɗauka mana, ba ni ka waɗi ba. Hajiya Mama Saratu daga can ta ce rana duk wasu mawaƙan gausi ya zo cota bai komawa gida sai da amarya, kuma ba ungwami ka za a yi ba, a ƴan matan za a tara ya zaɓa. Bayan nan kuma Abdallah dan sai da Fatiha jikan Shehu Cota ya ce albarkar wannan waƙa ta sai da ta Shehu Cota da kai ya baka ₦30,000. Sai dai Abdallah ga yanan zaune. Sannan Alhaji Nura Biya Muradi ya ce ya je ya sake dawowa, ya yi don mamanai, don haka yanzu ma zai yi don kaka na Shehu Cota. Da ka je Kano ka kira shi, an je a anshi gizna yadi 10 da kakka original a shirin maka babbar riga.
Sai ga wani ɗan uwa cikin majazubai ya ce to ga abin da ya fi ƙarfi fashin futuhi, ya ce ya bayar shi fatahi ya ƙara yawa.
Bani kulawa cikin kulawan nan taka, da kafi ya fi su da sunayenka. Rushe gidan makiyan mu dan nan sirkenka, kan barkar rayuwar mu Allah mai kirki. Ya sarkin auliya wuri sawar mu, mun gode Shehu kai da kanka ka zaɓe mu. Sirrin da kake rabo ka ɗebo shi ka ba mu, gaba da fi taskira taskar daki. Kasi fara batu gaba amin lahi, sirrin ki sirrin da zuciya sirrin ruhi. Sirrin mai tsada ya bisa ga fituli, ko mamaki da zama sai mamaki.